Kai kar ka yi wa mutum mugunta. Akhlatu jamna kas jamna jamna shi za ka rubuta, ana rubutawa. Idan ka rubuta akhlatu jamna kas jamna jamna izu sau ɗaya jikin allo ba, sai ka rubuta fabuital lazi kafar. Ka sake rubuta akhlatu jamna kas jamna jamna iz, ka ƙara rubuta fabuital lazi kafar. To shi da fabuita ne za ka ringa rubuta haka 400 kawai. Idan ka rubuta shi haka so kafa 400, ruwan rubutun za ka nemo koyi, kamar koyin kazan gida, za ka bula shi, sai ka zubar da ruwan da yake cikin koyin gaba ɗaya a ƙasa, ka zuba ruwan rubutun a ciki, ka roƙi Allah abin da kake buƙata, kai ka sani, ni ban sani. Ka tofa, sai ka ɗaura kan wuta ka bari. Za ka ga ruwan yana tafasa a cikin koyin kazan, amma koyin kazan ya fashe, sai ka sake, dan shi idan ka zuba bare fashe ba, sai ruwan ya ƙare tukuna kun kazan zai ƙone. Mai gidan, sirrin nan na yi wa mutane, kai ma ka yi wa kanka, na buɗi ne. Idan ya tafasa ya ƙare ne koyin zai ƙone. Idan koyin ya ƙone, to kan koyin za ka murkusha shi. In ka murkusha shi sosai, idan ka murkusa koyin, ɓawon koyin, in ka murkusa shi sosai ya murkusu sosai, ka nemi wani leda ƙarami haka ka saka ciki, titin da ake wucewa ka jefar. Ban muddin ana wucewa, mai gida, hanyar ka bare tsaya ba. A'a, sai dai baka yi shi na baka ba. Allah ya sa mu dace. Dama ayyukan haka ne. Ni idan na tashi bada sirri, in har na samu time, zan yi ta baka wanda ban taɓa baka ba. Kuma ya Allah, za a rubuta kafa 66. Ka nema kajiji. Kajiji dai kowa ya san su, in ka je bakin kogi, bakin ruwan, kace masu maganin gargajiya kajiji kawai za su baka. Kajiji cikin hannu biyu, ka saka a tukunya, ka wanke kajiji, sannan ka juya ruwan rubutun ya Allahu a ciki, sai ka tafasar da shi awa 2. Idan ya tafasa sosai, sai ka tace ruwan kajijin, sai ka nemi wuri ka shanye, ba a dakawa da ɗanyensa, sai ya bushe ka shanye shi. Wannan ruwan rubutun kajiji, wannan ruwan kajijin, ka juya bukati, ka nema wuri mai tsarki. A kan yashi ni nake yi, ko ina zan samu yashi, a kan yashi nake yi. Za ka nema kujera ko bulok ko abu mai tsayi ko drum. Ni akan drum ma in zan je inda akwai yashi, kan drum zan hau in zauna, sai ka yi wanka da shi, wanka ɗaya. Sauran kajijin da ka shanya, in ya bushe ka ɗauka ka daka. In ka daka ya, in ya bushe za ka daka. In ka daka, sai ka ringa ɗaukan kaɗan ka sa wuta kullum ka yi hayaki. Mai gida, ko baka da rabo sai Allah ya baka. Ni ne na faɗa. Kaga ba wanda aka haifa da bondar ɗin kuɗi, ba wanda aka haifa da aikin gwamnati, ba wanda aka haifa da rijiyar gold, ba wanda aka haifa da rijiyar man fetur. Sai ka zo duniya, in Allah ya yi niyya zai baka, zai baka. To kar ka bi ce ku ce, ko kar ka bi irin munafukai masu yawan maganganu kaza kaza, su ma suna yi. Ni da nake, ni da na baka na yi. Idan aljannan naka ne ko na ubanka, sai ka hana mutane masu yin aikin shiga. Ka gani, in aljannan na ubanka ne, sai ka hana masu wanda suke amfani da magungunan shiga. Dan me yasa Allah ya halicci magungunan? Ba dan mu yi shi ba ne? Ai in abun ba kyau, Allah ba zai kawo shi. Duk abun da kaga ya zo, sanadi ne dan yayi wani abu ne Allah ya halicce shi. To me naka? Bar mutane su yi abun da suke so su. Duk wayonka, duk tasirinka, ba za ka iya cewa mutum makaranci ko mai karyanka ne. Kai kana fama da naka matsalan, kana ringa shiga matsalan mutum, ba za ka ci gaba da naka matsalan ba. Wannan ya Allah wannan in ka yi shi, in Allah ya so ya yarda, za ka ga tasiri. Kai da kanka ma za ka huta zuwa kun ire-iren mu malamai. Saboda malamai abu ɗaya ne, idan sun maka, in yayi alhamdulillah, in bai yi ba alhamdulillah, su ma kun Ubangiji suke roƙo. Ba wai su ne suke yin mustajabin aiki ƙaryan su. Duk malamin da ya ce maka shi ne yake da kaza kaza, ƙarya. Allah ne fa yake gyara abu, Allah kuma shi yake bata abu. Jabbaru wahidu shi ne zai yake yin komai, ba kowa da komai, Allah ne da komai. Ka saurari bidiyon nan ka yi wa kanka. Na barka lafiya.